Aiki mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya fusata fa sosai, ya ce game da matsalar tsaro ya samo dabarun yaƙi, kuma yanzu ne 'yan ta'adda za su yi a jikinsu. Ya ce su kuka da kansu, aiki ya taso musu. Ga nan mu muna roƙon Allah ya cika mar burinsa. To bismillah, ai ka saba yin tambayar ka, Kabiru.
Turare an ce baya shaida kansa, ƙamshinsa nake ba da shaida.
Haka ne.
Ka yarda da wannan?
Haka ne, ko ban yadda ba ma haka ne. Ɗale shi dan rogonsa ne awaki za su haura. Ai da man karya ɗago ba take haifuwa, akuya ta haifi ɗaya ko? Amma sai ka nemi yayan karya ka rasa, ka samu na akuya barja. Gashi nan. Kuma kullum sai mun yanka abinci. Allah Allah ka ba mu albarkar duniya, ka ba mu albarkar lahira. Mun gode Allah da kai mana Abba Bici. Kaga ka daina damuwa da yan uba, ka daina. Ina gaya maka, duk wanda zai ma hasada gaishe ka, ka jinjina masa ka wuce. Yi ma da dan wani abu mai kamar ya ci gora ya ta ashar mutsiyacin banza.
Amma idan yana aje ma kaya a hanya fa lokacin da kake tafiya?
Ai kan ya zo ma iska ta ɗauke, Allah ya aiko iska ta ɗauke kayar. Me zai da ita? Ba shi tanadinsa mugunta ba, shi zai fada kai ya shirya gadansa da soso, kuma Allah ya tura maka rangiya.
Garba na ci gaba da garawa 'yan gargar gungume domin ganin sun gama yawo, yana mai cewa kar a ji da wai duk wani mai haƙa rami kan hanyar nasarar Tinubu ko yi masa tsubbu, to babu abin da zai faru da ikon Allah. Kasancewa sun ɗaura alaula sun yi sallah ta nafila domin neman nasara a wajen Allah.
Abokin aiki, mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya fusata fa sosai, ya ce gaba da matsalar tsaro ya samo dabarun yaƙi, kuma yanzu ne 'yan ta'adda za su yi a jikinsu. Ya ce su kuka da kansu, aiki ya taso musu. Ga nan mu muna roƙon Allah ya cika mar burinsa, Allah ya bayi sa'a kan 'yan ta'adda, Allah ya taimaka. Kabiru, da yi wannan magana sai na tuna maganar ka. Da kace wai me muke yi, kace kuma wai me yasa ba ma komai akan wannan. Na ce maka ga iya ƙoƙarin da ake ko Kabiru? To bismillah, ai ka saba yin tambayar ka, Kabiru.
Turare an ce baya shaida kansa, ƙamshinsa nake ba da shaida.
Haka ne.
Ka yarda da wannan?
Haka ne, ko ban yarda ba ma haka ne.
To ka bari al'umma ƙasa su ba da shaida su gani mana ƙas.
Ba laifi ne in ba da labarin da na gani ba, ba laifi ba ne. Ka gane? Ba laifi ba ne idan na ga albishir mai kyau. Ai na zo na gaya mutane na ce ga wani tanadi na shugaban ƙasa. Ai mutane rashin tsaron nan yana damun su. Abin da yake damuna ne abin da yake damun ka ne.
Dan waken da ake sakawa a tukunya kafin a saka a baki, ana iya ba da shaidar daɗin sa?
Eh, wajen haɗin ake ganewa, ya ji fulawa, ya ji wake, ga kuma kuka, ga kanwa. To a nan mai sanin dan wake zai gane cewa dan waken ya haɗu, sai ya ba da labari, ba laifi wannan.
To amma an ce gwarzo baya ƙirga wani kansa a daji sai ya koma gida.
Eh, baya duba, ai to ai namiji ne, nan kaya ta soka, nan gatari ya zabga, ai buga aka da su ko? To amma kuma ba laifi ba ne in ya dai tsallaka kogi, in ya ga jini kaɗai jinin ya wucewarsa, ya san daga jikinsa yake.
Shi wato Alhaji Garba, zaɓe ya to kuna da hikimomi da dabaru.
Ko ba zaɓe, in Allah da sai Allah ya cika tunan burinsa a Najeriya wajen kau da 'yan ta'adda. 'Yan ta'addan nan ai masifa ne. Najeriya tana cikin wani hali. Mu roƙon Allah da muke kullum, Allah ya kawo mana da ta'addanci a Najeriya. Allah ka taimaki Najeriya ta zauna lafiya. Najeriya uwa, kowa kaga ya raina ta bai san darajar ta ba, Kabiru.
To da yake fatan ku a zo zaɓe a ƙara baku amana, nan ma ra'ayin ne zo daidai da ku.
To.
Tsohon gwamnan jihar Borno Ali Modu Sheriff ya ce akwai buƙatar 'yan Najeriya a sake zaɓen shugaba Tinubu a karo na biyu. Na ce anya daga Borno ya zo kuwa?
Ai mutumin Maiduguri ya fi kowa sanin darajar Tinubu yanzu. Kuma mu 'yan arewa ai mun daɗe da fahimtar Tinubu. Mai girma Modu Sheriff, Allah ya saka ba da alkhairi, baka shekarun banza ba, baka yi girman banza ba. Mun gode maka da wannan tunani naka, kuma ai shawara ya bayar. Ita kuma shawara in ka ɗauka ta amfane ka, in baka ɗauka ba wannan ya ɗauka ta amfane.
Ai shawara ciwo ne ma maganin sa ake sha, ko in ce maganin ta ake sha.
Eh, wannan daban take kuma ta gaske daban take. Shawara ai kala biyu ce, akwai ta cuta, akwai ta tattaunawa. To mun fahimce shi. Mu mun ɗau wannan shawarar tasa wajen ƙara bai Tinubu ƙuri'a. In Allah ya yarda kowa ma bai gane ba zai gane, da sannu kowa zai gane.
Na iya tambayar ka.
To ai aikin ka kenan tambayar. Ka tambaya.
Wanda ya sayi bege kafin hujja, hanya zai iya mai da kuɗin sa?
Zai iya mana, ai yadda ya gama kuɗin ya dawo sannan ya sai begen. Zai ɗau kuɗin sa gaba ɗaya sai bege ne bai gari ba Kabiru. Ka ji ka da wani zance da Allah, ka ji ka da Allah. Ai ba wanda zai sai bege bai ga riba ba, babu. Mun gode Allah.
Alhaji Garba, kar ka manta ba kowace ƙofa ke kai mutum gida ba.
Haka ne, ba kuma wace kowace ƙofa take ɓadda mutum ba, ba kowace bace. Haka yake. Eh, sai mu duba mu gani wanda ya gane ya bi hanyar da ta dace ya bulle ya tafi gida.
An ce gari ga hadari ya ki saukar da ruwa, anya kana kallon mutane za su ɗebi tsaba su ƙara shuka a gonar da take rani?
To ai ban san Allah ba kenan. Ana wa Allah fushi ne dan ya ki ruwa, Kabiru? Idan Allah ya haɗo da hadiri bai yi ruwa ba kuma ya kai kenan kai fushi ka ce na daina shuka, kar ka shuka, ma shuka ma baka tumu, ba komai, je ka gida ka zauna. Eh, in mun ga dama mu baka zaka. Ah, to ba lokaci alkali ba, Kabiru, ina ruwan Allah, wa zai wa Allah yaji, wa zai wa Allah fushi.
A nan ma babbar ta hannun damar Atiku Abubakar Assalam Aliyu.
Salam Aliyu.
Ta fice daga ADC, ta ce Atiku bai shirya ba, ta koma tsarin APC tafiyar Tinubu.
Ka ji gaskiya, ai da kakin gaskiya sai bata, Kabiru. Ai duk 'yan takarar Najeriya ba wannan shirya takara, ba wannan shirya cin zaɓe, babu. Yanzu kaga abubuwan da ake ta yi na alkhairi, kaji su suna yi, ba sai yawon musu da yawon kotu ba. Kotu ba ta kyauta mana ba, mun yi mamakin hukuncin da ta yanke. To ina za ka yi mamaki ka yi laifi an kama ka, ka mamakin yanke hukunci, an dinga yanke muku hukunci kenan.
Na ɗauka za ka yi mata jaje, ta yi sarin ƙosa jefan almuru.
Sai dai mata murna, ta tsira, ta tsallake ruwa da baya, ta tsallake rijiya da baya, ta faɗo gidan gaskiya. Barkanki, barkanki, mana miki barka. Ai suna da yawa, ita ce ma ta fito ta faɗa. Kyauran ma suna gurin sun ce a ƙyale mu da su, ku ƙyale mu da su mu ga ƙaryar su, haka suka ce. Ku bi su a hankali, jiki magayi. Ranar zaɓe ku zaɓi Tinubu.
Alhaji Garba, kar ka manta wanda ya baka zaɓi biyu, da gaske akwai na uku a zuciyarsa ya ɓoye.
To, tun da dai na ji biyun ba biyun na sani ba, na uku shi ya san shi aiko, Kabiru, sai an amfani da na biyun zaɓi guda ɗaya a ciki, tun da na uku shi ya san shi ya bar abinsa a cikinsa.